Malamai suka tsaya suka tsara ilimi mai suna ilmu mustalahi tarih, ilimin da ake tacewa da tantance tarihi. Yanzu saboda rashin tacewa da tantance tarihi, gashi an kawo wa 'ya'yan musulmi musiba a Najeriya, wai an ce musu wai Yazidu ne ya kashe Husaini. Wannan ƙarya ne, koje ne ya faɗa, babu wannan a tarihi mai inganci. Amma saboda rashin ilimin tarihi fa, an samu 'ya'yan tasha, 'yan iska, an sa suna tsine wa Yazidu. Waye Yazidun ba su san shi ba, shi ma wanda ya sa sun bai sani ba, kawai saboda abu na rubuce a tarihi. Daga cikin littattafai mafi haɗari a duniyar ilimi su ne littattafan tarihi, don su ba sa dealing da isnadi. Sai an samu gogaggen malami a cikin ilimin jarhu wa ta'dil, shi kaɗai yake iya hukunta waɗannan littattafan. Amma kawai ka je ka karanta abu da Turanci ko da Larabci, kawai duk abin da ka gani a rubuce shikenan daidai ne. Sai ka goge game da ilimin tarihi tukuna. In ba haka ba fa, wai sai mutum ya ce, to yanzu ya zabi a yau, me yasa ba za ka je ABU ka zama professor a medicine ba? Dan baka karantu ba ko? Eh, to ya nan ka zo ka naɗa kanka ka zama professor a tarihi, ka sa 'ya'yan jama'a suna zagin Yazidu da Muawiya da Abu Sufyana? Bi mujarradin ka karanta, to lallai ne sai an tsaya an koyi tataccen ilimi game da tarihi. Sannan ku dawo matsala da take da alaka da ɗabbaka tarbiyya. Ya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, a bisa wani manhaji, wani irin tunani ya kamata 'ya'yanmu su tashi da shi? Sai an zauna an darasci yaya manzon Allah yake sa wa 'ya'yan musulmi tunani. Ba ka samun wannan sai cikin Ƙur'ani da hadisai, ba ka samun wannan sai cikin asarai. Za ka ga yadda annabi ya tarbiyanci sahabbai, yadda sahabbai suka tarbiyanci 'ya'yansu, tabi'ai da makamantansu. Haka ya kamata a tarbiyanci 'ya'ya a yanzu. To in aka yi haka jama'a, aka gyara addinin fes, to duk abin da ya kafu sai ka kafe akan shi gam, kana da hujja akan cewa laya kafirci ce, baka da shakka akai, tangaran baka da hujja, baka da shakka akai. Shan rubutu bid'a ce, kana da hujja akai saboda an tace. Amma baka da hujja sai hadisi. Yaya hadisi yake? Sai ka jawo, sai a ce ya inganta ko bai inganta ba, sai ka ce wai a Mukhtarul Ahadith. Mukhtarul Ahadith bama bamai ne a cikin shi, duk shafi akwai bom a cikin Mukhtarul Ahadith Nabawiya, akwai hadisin da bai inganta ba. Mun yi takhrijin littafin tsaf, mun ware hadisai ingantattu, mun ware waɗanda ba ingantattu ba. Aiki ne ja a cikin Mukhtarul Ahadith. Ba wai an ce mukhtar wai ana nufin mukhtar sahihi ba. Mukhtar a'a, an zazzabo ne according to haruffansu, gwargwadon haruffansu shine zazzabowa, ba wai zaɓowa ingantattu ba, da bage-bage da rubabbu da ba komai a ciki a ciki. Ya jama'a, na kawo wannan ne saboda tsaurin ra'ayin addini yana burge matasa. Eh, tsaurin ra'ayin addini za ka yi shi, amma in abin da za ka yi ra'ayin da tsaurin ra'ayin akan shi ya inganta. In bai inganta ba, baka da dalilin tsaurin ra'ayi akan shi. Don haka sai zan kai ta tsaurin ra'ayin da kai da wanda ke faɗa da kai a tsaurin ra'ayin, sai kuwa ya gari a wuta, saboda baka da hujja a kai. Matasan duniya yau tsaurin ra'ayi yana burge su. To amma wannan tsaurin ra'ayin da kafewar akan abin da suke kafewa haka ne? In haka ne to yayi daidai, in ba haka ba ne fa ba tsaurin ra'ayi ba ne, rashin kunya ce, guluwi ne, tanattu'i ne, ƙetare haddi ne, karambani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan irin mutanen wanda duk zai wulaƙanta su ba za su damu da shi ba. Duk wulakancin da za ka yi musu, in suka kafe akan addinin, tunda ingantacce ne mai kyau, wannan wulakancin baya damun su. Allah ya yarda da kai ya Mus'ab, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Mus'ab ibn Umair. Mus'ab sahabi ne, saurayi ne wanda aka ba da labarin shi cewa duk Makka ba a taɓa samun ɗan gata, ɗan hajiya irin shi ba. Uwar shi mai kuɗi ce, ta fi Hadiza kuɗi, ta fi Khadijatul Kubra kuɗi, kuma ba ta taɓa haihuwa ba. Kuma da ta haihu sai ta haifi namiji. Ta ce kaico, da ta haifi ya mace da an ga goge raini game da gwalagwalai a garin nan. Ta ce amma duk da haka sai ta goge raini.
Namiji ne yaron, amma riga alharini ake sa mishi. Jama'an, ka samu kuɗin yadi alharini guda ɗaya, kai saurayi ka gama haɗawa fa. Ɗan mashin ɗin nan naku na zamani, duk yayin da ya fito ka siya. Kuɗin yadin alharini ƙwaya ɗaya rak. Duk wata rawar kanka, yadi ɗaya na alharini ya ishe ka ka yi ta a cikin samartaka. Amma riga alharini take mai iri-iri, duk wani kala na alharini sai a ɗinka mishi. Sannan a yi mishi warawarai da zabba da mundaye na zinare, ta ce a sa, duk da ba kayan ado ne na maza ba, amma don a nuna da abin. Ina fata an gane. Amma da ya musulunta, ya karɓi aƙidan musulunci ta ratsa shi, sai ya manta da duk wannan duniya, sai ya kwaɓe ta ya aje. Sai ya samu shamla. Shamla ita ce yar doguwar riga kaɗai wadda take plain yadi, yadi fake-fake, kowan dobe da shi. Ya gudo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma yana jin tsoron idan uwar shi ta samu labarin ya musulunta, in ta kama shi ba za ta sake barin shi ya fito ba. Sai Manzon Allah sai ya haɗa shi da jama'a, ya ce to ku yi marmaza ku wuce Madina. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara tahowa Madina tun kafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin 'yan kwanaki kaɗan da yake da gaske yake, har ya koyi addini. Yana zuwa Madina sai ya buɗe masallaci ya fara da'awa. Har yau masallacin Mus'ab yana nan a Quba, daidai bayan masallacin Quba, yana nan har yanzu masallaci ne, Mus'ab ibn Umairin ya kafa shi. Wannan matashi ya manta da duniya, ya zama mujahidi, sojan musulunci. Ran da aka ce za a tafi yaƙi, shi aka baiwa tutar musulunci jama'a. Mus'ab shi ya riƙe tutar musulunci. To mu da magana a nan. Abin da ya sa na kawo mana wannan shine tsaurin ra'ayin shi da zafin ra'ayin shi na addini yayi ne akan gaskiya, akan haka aka kashe shi. To saboda haka samari, idan za ku yi zafin ra'ayi, ku tabbatar za ku yi zafin ra'ayi ne akan abin da yake daidai ne, ba shirme ba. Mu wuce wannan matsalar. Wulakanci kuma ba zai dame shi ba. Mus'ab ibn Umairin ya rayu rayuwar da a yau samarin yau sai su ce ya rayu cikin wulakanci, saboda rigar da yake sa shara-sharar riga ce, ane mai kallon banza, ai ba kowa ba ne. Da ya rasu ma rasa likafani aka yi, a ja rigar ta rufe kai sai kafafuwa su fito, a ja ta rufe kafa sai kai ya fito. Manzo Allah ya ce ku saka shi, ku rufe kan, ku ɗibi ganye ku zuba a kafafuwan nashi. Wulakanci bai damun su, kaskanci bai damun su. Da haka ga in dai akan addinin Allah ne, bai kamata a ce mu yi fushi ba jama'a. Da wulakanci da harara, ka je kasuwanci a maka wulakanci. Me yasa ake wulaƙanta ka? Ba saboda kasuwancin ba, saboda addini. Ka je aikin gwamnati a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka tafi ka ce za ka nemi makaranta a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka zo neman aure a ce za a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka zo sayayya, sayayya za ka yi, ba kai ka kasa za ka sayar ba, a wulaƙanta ka saboda addini. Manzo Allah ya ce la yadurruhum man khadhalahum. In dai dan saboda sun yi riko da addinin Allah ne ake wulaƙanta su, wannan wulakancin baya damun su. In bai dame su ba, ba za su rama ba, na ɗaya kenan. In bai dame su ba, ba za su ce za su bar abin da suke ba. Amma saboda kawai kafirai sun tasa ka da wulakanci, yan bid'a sun tasa ka da wulakanci, wai sai ka ce za ka bar sunna. Saboda ka je neman aure an gaya maka bakan magana, sai ka ce wai kai ma za ka rama, ko kuma kai ma za ka yi abin da zai faranta musu rai don su ɗauki ya su baka. Wallahi ka lalace kuma ka yi asara. Don haka in dai tsaurin ra'ayinka akan gaskiya ne jama'a, wallahi tallahi kar kai mamaki, za a wulaƙanta ka, za a gaya maka bakan magana, kuma duk abin da aka gaya maka wallahi kar ya dame ka. Wata dattijuwa gwaggota ce, wallahi a gadon bayanta ta ɗauke ni ta goya ni, kawar uwata ce. Wata ran sai ta haɗu da ni, malam, na ce hajiya, ashe mutum yana ganin mutum. Na ce yau gashi ya gani. Malam, malam barka. Na ce barka hajiya. Ta ce o an ce kun ba izala, barka malam. Na ce ina hajiya, kaɗan te mana gaba muka yi, kaɗan te mana gaba muka yi. Idan wannan magana ta faɗa ne don ƙasƙanci ne ko wulaƙanci ne ko shegantaka ce ko barkace, a to gaba ma muka yi, kaɗan te mana. Don haka ba barka za a yi ba kenan, kuka za a yi.
Wai barka take mana, tana barka ne. Ce a gaba muka yi te mana kaɗan ne.